Wannan shi ne Hausawa ke kira da wanzami ba ka son jarfa. A daidai lokacin da Dr. Idris Abdulaziz ke zargin Malam Baffa Hotoro da ya fito ya ba da iyalan Sheikh Tahir Uthman Bauchi haƙuri bisa zagin mahaifinsu da ya yi, a daidai wannan lokacin kuma yake daɗa tabbatar da cewa da gaske fa Baffa Hotoro yana zagin wasu bayin Allah. Amma kafin mu kawo nan wurin, mu fara sauraron sa gunda ya zargi Malam Baffa Hotoro da ba da haƙuri ga iyalan Sheikh Tahir Uthman Bauchi, gunda yake cewa:
Bayan fitowa na daga kurkuku, wai da na ji wai wani dan yar wata barazana wai yana baiwa iyalan gidan Rasul Jarima haƙuri, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An mana illan da ba taɓa yi ba sama da shekara 40.
To kun ji cewa ma yayi an musu dameji na sama da shekaru 40. Ok, bai kamata ba a wurinka ya fito ya ba da haƙuri, duk da ya fito a baya ya yi ire-iren wannan zagin ga Sheikh Tahir gun da yake ce masa.
Ɗahiru Bauchi, za a iya haɗa ni da kai in tabbatar maka cewa kai ba ƙaramin tantirin ɗan iska ba ne mai karantar da shirka da kafirci. Tsohon banza mai kira zuwa ga shirka da kafirci, wanda ya ƙarar da rayuwarsa, ya ƙarar da shekarunsa yana karantar da wato kafircewa Allah, yana karantar da shirka, yana koyar da bautar shehunnai. Ni fa na gaya muku daidai nake da duk wani ɗan iska fa, na rantse muku da girman Allah. Duk wani ɗan iska da kuke da shi a ɗariƙar Tijjaniya, na rantse da girman Allah na ishe shi riga da wando. Duk ɗan iskan da kuke da shi ku kawo. Ba dai magana ce ta karatu ba, jan baki ba ma zancen zagi wallahi, ba zagi ba bakar magana. A nemo mun Ɗahiru Bauchi, ku ga yadda za mu yi da shi. Ku nemo mana Ɗahiru Bauchi, mu karanto muku shirka da kafirci tun da uwarku ta haife ku, wallahi ba ku taɓa jin irinsa ba, duk gashi a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Duk da haka bai kamata ya fito ya bada haƙuri ba a gurinka? In bai kamata ya fito ya bada haƙuri ba, me yasa kai yanzu kake zargin shi Malam Baffa Hotoron da cewa?
Wallahi jarrabawa ce. Za ka ci mutuncin waɗansu bayan Allah can, kai ka manta, Allah bai manta ba, sai zai kama ka a sauƙi, a sauƙi sai kama ka. Wallahi wannan ita ce. Ka ci mutuncin bayan Allah na kirki, ka nuna ba mutanen kirki ba ne, a sauƙi kai ka manta, sai Allah zai kama ka.
Wasun a ciki ba Sheikh Tahir ne? Da kake cewa yana zagin wasu, yana cin mutuncin wasu, kuma kamar wani kamun Allah ne ko jarrabawa ne ko abin da ya kama da wannan? Ai kamar yadda ya fito a baya ya zazzage ka.
Mun ɗan iska ne marar hankali, marar tunani. Kada wanda ya kuskura ya ce min na yi tsanani. Kada wanda ya kuskura ya ce min na yi tsanani. Irin wannan kangararre, irin waɗannan lafuza ne suka dace da shi. Jahili, dabba, marar hankali da tunani. Ya kamata ka shekarunka su amfane ka idan baka da ilimi. Baka da mafaɗi. Baka da mafaɗi. Baka da mafaɗi, ba wanda ya isa ya gaya ma gaskiya. Baka da na gaba. Baka da sa'a, ba wanda ya isa ya nuna maka cewa abin da kake yi hauka ne, ba karatu ba ne, ba ilimi ba ne. Ba wanda ya isa ya gaya ma haka. Ba wanda ya isa ya gaya maka gaskiya. Duk wanda ya ma magana zaka ci mutuncinsa. To mu barin gaya ma gaskiya, ni ko in gaya ma da'awar salafiya umuman, mu ba wanda ya fi ƙarfinmu sai Allah. Malam Idris Abdulaziz, wallahi wannan magana taka tana daga cikin abubuwan da ya kamata a lura da su, a ƙarfafa abin da na ba da shawara a kansa na cewa a nemi likita ƙwararre na ƙwaƙwalwa ya duba hankalinka, ya duba tunaninka.
Ai kamar yadda ya fito a baya ya zazzage ka, haka ya fito ya zagi Sheikh Tahir Uthman Bauchi. Sannan shi kansa zagin da wadda yake yi da wadda kai kake yi, yana da kyau mu muku nasiha da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cewa bismillahir rahmanir rahim, wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Kada ku dinga jifan junanku da wasu laƙubba marasa kyau, tir da sunan fasikanci alhali ga na imani.
A yi amfani da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.